Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu sauraronmu, masu bibiyanmu a cikin wannan channel, muna muku fatan alkhairi, maza da mata. A yau ma ga mu ɗauke da wani babban sirri wanda yake magance rashin sha'awa. Sha'awa dai wata aba ce wacce Allah Subhanahu wa ta'ala ya sanya a jikin ɗan adam da kuma jikin dabbobi. Amma wasu daga cikin ɗan adam ɗin, bisa wasu illoli, wasu cututtuka, wasu ƙwayoyin halitta da suka shiga jikinsa na cuta, yakan rage masa wannan sha'awa ɗin ko kuma ya ɗauke ta gaba ɗaya. Wani kuma gabaki ɗaya sha'awar tasa ba ta tashi sai an yi da ƙyar, sai an yi da ƙyar kafin sha'awar ta motsa, ma'ana sha'awarsa tana nesa, haka kuma wata sha'awarta tana nesa. To wannan rashin sha'awa ɗin da maza suke fama da shi, mata suke fama da shi, babbar illa ne a zamantakewa ta aure. Ta yadda wata macen za ka ga ba ta kwata-kwata sha'awa. Idan mijinta ma yana saduwa da ita, sai dai kawai ta bashi hakkin aure, amma ba wai don tana sha'awarsa ba. Sai dai kawai ya yi jima'i da ita, ya sadu da ita, kawai ya tashi, amma ita kwata-kwata ba ta ma jin sha'awar. Sannan idan ma yana yin jima'i ɗin da ita, sai dai tana jin wani zafi, tana jin wani raɗaɗi, tana Allah Allah ya gama ta ba shi hakkinsa na aure ya sauka, amma ita ko a jikinta ba ta ma jin sha'awar, saboda sha'awar tasa ta ɗauke gaba ɗaya. Ya za a magance wannan rashin sha'awa ɗin shine darasinmu a yau in Allah ya yarda. Don haka yadda za a magance wannan rashin sha'awa, namiji ne ko na 'ya mace. Idan 'ya mace ce take fama da wannan, kuma ko ɗa namiji ne yake fama da shi, dukka haɗin ɗaya ne. Na farko za ka nemo zangarniyar zogale da cikinta akwai 'ya'ya, in ka kaɗa ka ji kar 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 kar, 'ya'yan suna yawo a ciki. Zangarniya za ka nemo ƙwara ɗaya. Sai kuma ka nemo kanamfari. Bayan ka nemo kanamfari, sai ka nemo citta. Citta ɗin kada ka sa ɗanyar citta, a busasshiya wacce ta bushe. Sannan sai ka nemo masoro, sai kuma ka nemo kimba. Idan ka nemo waɗannan abubuwa ƙwara biyar, sai ka dake su guri guda, ka sa su a turmi, ka dake su guri ɗaya, su zama gari lukus. Sai ka rinƙa zubawa a cikin shayi, ke ma ki rinƙa zubawa a cikin shayi safe da yamma kina sha. Ki gwada ki gani, kai ma ka gwada ka gani, za ka ga abin mamaki, za ka ba mu labari in Allah ya yarda. Za ki ga yadda sha'awarki za ta dawo, za ki ga yadda mijinki in yana saduwa da ke baki jin wannan zafin, za ka ga yadda sha'awarka za ta dawo, za ka ga daga zarar ka kusanci matarka sha'awa za ta tashi. Sannan akwai buƙatar a riƙa nemo dabino mai kyau, dabino tare da kwakwa, ana haɗa su ana taunawa ana ci. Ki lizimci haka, kai ma ka lizimci haka wadda kake da illar rashin sha'awa. Bayan ka yi wannan haɗin, sai kuma ka riƙa cin kwakwa da dabino a haɗe. In ka ɓasgari kwakwar, sai ka haɗa da dabino guda ɗaya, bayan ka cire ƙwallon sai ka sa a bakinka, sai ka tattauna, ka tattauna, ka haɗiye. In Allah Subhanahu wa ta'ala ya yarda, idan aka yi wannan haɗi ɗin, da yardar Allah za a ga nasara, kuma za a ga yadda ni'imarki za ta ƙaru, ta yadda wannan zafin da kike ji yayin da ake jima'i da ke zai kau. Sannan sha'awarki za ta tashi, daga zarar kin kalli namijinki za ki ji sha'awarsa ta motsa, komai zai gyaru, rayuwar aure za ta daidaito. Muna fatan Allah Subhanahu wa ta'ala ya gyaggyara mana al'amurorinmu. Masu zamantakewan aure wanda suke da matsaloli, Allah ta'ala ya yaye musu. Mafiya rashin lafiya da suke gida ko suke asibiti, Allah ta'ala ya ba su lafiya, ya warkar da al'umma baki ɗaya.
Wanda suke farko a zuwa wannan channel, muna fatan za ku danna mana subscribing domin samun dukkanin shirye-shiryenmu a lokacin da muka sake su, domin ƙaruwar al'umma baki ɗaya. A nan nake ce da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.